Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Kusan marabinmu da wannan karatun tun gabanin Ramadan, wanda muka riƙa amfani da lokacin wannan karatun domin gabatar da karatun jana'izar aƙidar 'yan kogo ko? Ramadan ya zo, muka ci gaba da tafsir. Tafsirinmu na ƙarshe kuma ya kasance ne a 12 ga watan Ramadan, saɓani yadda muka saba a kowace shekara. Allah ya yi nashi iko, rashin lafiya ta zo wadda ta zama sababin dakatar da karatun, wanda tun a lokacin na yi kwanci asibiti a nan Sokoto, aka ɗauka kuma aka yi asibiti Saudiya. Na dawo dai na ci gaba da jinya. Tun lokacin da na dawo dai jinyar ce nake ta yi. Jikin ya zan ya kasa matuƙa, ta yadda na kasa samun lafiyar da zan dawo a ci gaba da gabatar da karatun. Kuma tun lokacin ban kuma gabatar da karatu a ko'ina karatun da ya kai zuwa minti 15 ba. Ko da an gayyace ni ga wuri, iyaka a bani 'yan mintutuka in yi magana, kuma ina ganin gayyata ɗaya ce ma na karɓa. Abin ya buwaya matuƙa. To amma Allah ya taimaka, na yi amfani da lokacin da nake kwance wajen rubuce-rubuce. Na rubuta littafi akan hukunce-hukuncen jana'iza, wanda littafin tuni ya shiga hannun jama'a. Sa'an ina cikin aiki na rubutun littafi akan musulunci tun zamanin farko, da musulunci a wannan zamanin, da musulunci kuma a lokacin da Dajjal ya bayyana, lokacin Ya'juj da Ma'juj, lokaci na fitintunun ƙarshen zamani, har zuwa musulunci a ranar da duniya za ta tashi. Da haka from Big Bang to Big Crunch, daga farko zuwa ƙarshen duniya. Sannan da abubuwan kimiyya waɗanda suke tabbatar da musulunci shi ne addinin gaskiya. To littafi yana kan hanya, littafi ne mai yawa kuma littafi ne mai tsada wajen bugawa. So muna nan dai muna ta roƙon Allah ya sa a yi da kammalawa, kuma abin da ake nema wajen buga shi ya zamanta ya samu. Amma duk da haka wannan rashin lafiyar tabbas ta tauye ni da yawa, domin ban saba ɗaukar lokaci mai tsawo irin haka ba a gudanar da karance-karance ba. Kuma wannan karatu na Sunan Ibn Majah karatu ne mai mahimmanci, wanda wannan rashin lafiyar ta taƙaitar da ni matuƙa. Amma insha Allahu ta'ala za a ci gaba da ƙarfin hali kowane sati mu ga cewa mun ci gaba da gabatar da wannan karatun mai matuƙar amfani. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara muna lafiya kuma yi muna jagora cikin wannan karatun. A inda muka kwana, muna cikin babi na 9 a cikin muƙaddima ta wannan littafin, Babun fil iman, babi na imani, babin da zai bayyana mana me ake kira imani, ya kuma ba mu wasu hadisai waɗanda malamai da su suka yi amfani suka ciro dukkanin hukunce-hukunce waɗanda suka samu game da sha'anin da ya shafi imani. Dukkanin wata aƙida wadda ta shafi imani duka gabaki ɗaya cikin hadisai da ayon ƙur'ani aka ciro ta. To nan zai kawo mana hadisai baki iya gwargwadon abin da Allah ya bashi ikon ya kawo. Mun yi hadisi ɗaya a cikin wannan babin. Za mu tashi ne kan hadisi na 58 a tawa nuskar, inda malam ke cewa haddasana Sahal ibn Abi Sahal wa Muhammad ibn Abdullah ibn Yazid qala sana Sufyanu an az-Zuhri an Salimin an abihi qala سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يئذ أخاه في الحياء فقال إن الحياء شعبة من الإيمان. Malam wato Ibn Majah ya karɓa wannan hadisin ne a makaranta biyu. Ya karanci wannan hadisin a makarantar malaminsa da ake kira Sahal ibn Abi Sahal. Sannan ya karance shi a makarantar malami na biyu da ake kira Muhammadu ibn Abdullahi bin Yazid. Don haka ya karanci hadisi a makarantun ne guda biyu. Kuma dukkanin waɗannan malaman nashi malamai ne da ake karɓa hadisansu. Misali Sahal ibn Abi Sahal, wanda malamai suka tabbatar da cewa saduƙun ne, sa'annan Ibn Hibban ya wasaƙa shi. Hadisan shi ana dubi a cikinsu, idan ya samu mutaba'a ana karɓa. An gane wannan? Wanda wannan yana da mutaba'a ta Muhammadu ibn Abdullahi bin Yazid. Muhammadu ibn Abdullahi bin Yazid kuma siƙa ne, tabbataccen siƙa, wanda ana mishi alkunya da Abu Yahaya Muhammadu ibn Abdullahi bin Yazid al-Muqri al-Maki. Malamai da dama sun wasaka shi, irin su Ibn Abi Hatim, irin su Imamun Nasa'i, irin su Imamul Khalili, irin su Ibn Hibban da makamantansu, duka sun tabbatar da sika ne. Alhafiz a cikin littafin Taqribut Tahzib yana cewa siqatun min al-ashira, babu shakka sika ne. Kun ga ya taimaka ma ruwaya ta Sahal bin Abi Sahal bin Zanjala. An gane wannan? Wanda ana mishi alkunya da Abu Amr al-Khayyat, lakabin da ake mishi, wanda yake maɗinki ne. Malamai sun tabbatar da cewa dai ruwaya ta tana matsayin saduqun, yana matsayin saduqun, ruwaya ta tana matsayin abin da ana karɓar ta domin a yi mutaba'a da ita. Ƙala, waɗannan malaman su biyu sun ce, sana Sufiyanu, Sufiyanu ya ba mu hadisi, wato Sufiyanu ibn Uyayna ya karantar da mu hadisi. Shi kuma anis Zuhuri, ya karɓo daga Ibn Shihabin az-Zuhuri, Musa Imamu Zuhuri ko? Shi kuma an Salimin, ya karɓo daga Salim bin Abdullahi bin Umar, wanda Salim mahaifin shi sahabi ne, kuma kakan shi sahabi ne. Kakan shi yana cikin al'ashara al-mubashiruna bil janna, kuma kakan shi yana cikin al-khulafa al-arba'a. Kakan shi shine amirul mu'minin na farko, wato Umar al-Faruq. Abubakar shine khalifa. Wanda aka fara ce ma amirul mu'minin cikin musulmi gabaki ɗaya shine Umar al-Faruq. An abihi, shi kuma Salim ya karɓo daga mahaifinsa. Mahaifinsa shine Abdullahi bin Umar an-Nasik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ƙala ya ce, sami annabiyu sallallahu alaihi wasallama rajulan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum ya izo a kahu, ya nema ɗan uwan shi wa'azi, wato ya nemi shi gargaɗi, ya nemi shi faɗa fi haya'i, cikin sha'anin da ya shafi kunya. Ɗan uwan shi mutum ne mai matuƙar jin kunya. To shine mutumin nan ya sa shi gaba yana ta mai faɗa, kai ka faye jin kunya, garin jin kunya sai a cinye haƙƙinka ka kasa karɓuwa. Wannan kunya kai kan bata amfane ka da komai ba. Za ka zauna garin jin kunya ana zaluntar ka, za ka zauna garin jin kunya kaza kaza. Imamul Baji, wanda babban malami ne, yana da sharhin Muwatta ko, yana cewa ayyalumuhu, yana zargin ɗan uwan shi ala kasratihi, akan yawaitawa shi ga jin kunya, wa annahu adarra bihi, cewa yana cutuwa da wannan kunyar, wa mana'ahu min bulugi hajatihi, kuma wannan kunyar tana hana shi ya cimma bukatoci ne, da ya ta san ma abu sai wasu su gitta sai ya ji kunya ya kasa cimma abin da yake son ya cimma saboda jin kunya, ai ta zalunta shi ko ina. Ina fatar an fahimci wannan. Malamai suka ce to wai waɗannan mutanen dawa-dawa ne, suna son su san ko dawa-dawa ne. Aka yi lutojen bincike. Alhafiz ya ambata a Fathul Bari, juzi'in farko, shafi na 74, ya ce to ni dai duk iya bincike na, lam a'rif isma hazaini rajulaini, ban san sunayen waɗannan mazaizan guda biyu ba, alwa'izi wa akhihi, ban san mai wa'azi ba, ban san sunan shi ma wanda ake ma wa'azin ba. Don haka mutane ne waɗanda suke ba a san su ba. Illa dai Abdullahi da Umar ya ambata cewa manzon Allah ya ji ɗayansu ya nema ɗaya kashedi, ya nema masa faɗa game da sha'anin da ya shafi kunya. Yana faɗin ka bar jin kunyar kowa a duniya, idan ka nufaci abu to ka je 100%, wanda duk ya gitta maka ka gitta mishi, wanda duk ya taka maka ka taka mishi shi ma, ka daina jin kunya. Yana mishi faɗa. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mishi, innal haya'a shu'batun min al imani. Ya ce ya kai ɗan uwa, lallai alhaya kunya min shu'batun, wani reshi ne min al imani, na imani. Ka daina horonsa da cewa ya daina jin kunya. Kunya wani reshe ne na imani. Wanda duk ke da kunya alama cewa yana da imani. Wanda bai da kunya to ya rasa wani ɓangare. Idan imani itaciya ne to ya rasa wannan reshen, kamar an sa wani abu an datsa wannan reshen ne, bai da wannan reshen. An fahimta? Don haka kunya babban abu ce, ba a cewa kunya marar amfani. A ko yaushe kunya abu ce mai amfani ga mumini, kuma aibi ne mai girma. Ka ji mutum ya ce ai ni tataccen mara kunya ne, ka sani ka ni fa ƙasan nan ko garin nan ban jin kunyar kowa. To hasara ce mai yawa. Mutum yana kirari ne yana sa ma cikin yuƙa. Mutum yana ambatawa ne cewa kai ni fa mai ragaggen imani ne, imani na bai cika ba saboda na rasa wani reshe na imani, kuma reshe mai girma shine kunya. An gane wannan? Sai dai kunyar malamai sun ce kashi biyu ce.
Babu kashi na uku. Akwai ɓangaren kunya wanda yake hana mutum aikata aiki na alfasha, wanda Ibnu Abdulbari ya yi ishara zuwa ga wannan a littafin sana'ar Tamhidu Limafil Muwatta a juz'i na 9 shafi na 234, cewa irin wannan ɓangaren kunya wajibi ne ya zan mutum yana jin kunyar Allah ga ya aikata mummuna aiki, ya zai haɗu da Allah gobe kiyama. Sannan yana jin kunyar muminai su gane shi yana aikata mummuna aiki, domin ƙima da girmansa a gurin muminai zai zubi, kuma za a ɗauke shi ba mutumin kirki ba. Idan lokacin da ake karɓar ruwaya ne ma za a ɗauke shi ba matsayin adali ba, ba matsayin siƙa ba. An gane wannan? Wannan shine ɓangaren kunya na farko, kunya ga aikata ayyuka na haram. Ɓangare na biyu na kunya shine kunya ga aikata ɓangaren ayyuka waɗanda suke halal. Ƙarƙashin halal muna da abin da ake kira almakaru, abin da shari'a ta ambata wanda ya aikata shi ba a ba shi lada, wanda kuma ya kyamaci wannan abin bai aikata ba, ba a ba shi zunubi ko? Amma shari'a ta fi son kada a aikata shi. To zan abin da yake halal makaru mutum yana jin kunyar ya aikata shi. An gane wannan? Abin da yake makaru shari'a ta kyamace shi, to zan mutum yana jin kunyar aikata shi. Amma kunya wadda wasu ke ɗauka a matsayin kunya ta abin da Allah ya wajabta a aikata, ka ce kana jin kunyar aikata shi, to wannan ba kunya ba ce. Malamai sun tabbatar da wannan ba kunya ba ce, wannan mutum ya afka ma abin da Allah ya haramta ne. Allah ya ce sai ka aikata kaza, ya zan kana jin kunyar aikata wannan abin. Akwai wanda saboda gayu ya kai gayu ma kunyar sallah yake ji ko? Wani kuma kunyar yake ji a gane shi riƙe da Alƙur'ani. Wani idan ka ce ya ɗan ɗage wandon shi ya daina taki, kunya yake ji kada a gane shi da wandon ƙanne ne ko? Ba haka suke faɗi ba? Wani kuma kunyar yake ji a gan shi da gemu. Duka ku kalla, to irin wannan ba kunya ba ce, ba ta cikin kunyar da ake magana. Ina fatar an fahimci wannan. Ma dama Allah ya wajabta abu, to babu kunya, dole a aikata shi. Kuda ku kowa duniya ya kyamaci wannan abin, dole a aikata shi, babu labarin kunya ciki. Ina fatar an fahimci wannan. Saboda wasu sukan ɗauki abu na wajibi su sa shi a matsayin abin da suke jin kunya. In kai magana su ce innal haya'a shu'batun min al-imani, to ba nan magana take ba. Abin da yake makaruhi ko ma abin da yake halal wanda shari'a bata ce ka aikata dole ba, in ka aikata ruwanka, in baka aikata ba ruwanka, to sai ya zan kana jin kunyar aikatawa. Amma abin da yake wajibi kam, to babu labarin kunya ciki. A hadisi na 59 mala ya ce haddasana Suwaid ibn Sa'id sana Ali ibn Mushir an al-A'mash hawala sanad wa haddasana Ali ibn Maimun ar-Raqi sana Sa'id bin Maslama an al-A'mash an Ibrahima an Alqamata an Abdullah qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من خردل من كبر، ولا يدخل النار من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان.
Malam ya karɓa wannan hadisin da isnadai biyu, waɗanda isnadan biyu sukan haɗe guri ɗaya idan an ɗan zura tafiya. Ya karanci hadisin daga wannan makarantar, ya karance shi daga wannan makarantar. Kowace makaranta ta koro isnadi, to amma isnadan biyu sun haɗe guri ɗaya. A irin wannan tafiyar sai ka ga malamai su yi amfani da hawwalar sanad, kuma za ka ga inda isnadan biyu suka haɗu. Malam ya ce haddasana Suwaid ibn Sa'id, babban malaminmu Suwaid bin Sa'id ya ba mu hadisi wanda mun riga mun san shi. Ya ce sana Ali ibn Mushir, shi ma wannan malamin mun riga mun san shi. Anil A'amash, shi kuma ya ce daga A'amash, shi ma mun riga mun san shi. Don haka muna da malamai uku jere a cikin wannan ɓangaren isnadi ko? Ya fara daga Suwaid bin Sa'id, kun ga mun cimma a Amash sai aka dakata, sai aka ce hawwalar sanad, isnadi ya canza. Don haka makaranta ta farko daga Suwaid, daga Ali, daga A'amash. To zai ɗauki isnadi na biyu na wannan makaranta ta biyu da ya karanta wannan hadisi. Sai ce wa haddasana Ali ibn Maimun ar-Raqi, Aliyu dan Maimun ar-Raqi ya ba mu hadisi, al-Attar, wanda malamai sun tabbatar da babban malamin hadisi ne, gangarau cikin ilimin hadisi. Malamai irin su Imamu Abu Hatim ar-Razi, Ibn Hibban al-Basti, Imamun Nasa'i sun tabbatar da cewa siƙa ne. Don haka Alhafiz ya ce siƙatun min al'ashira a cikin Takaribut Tahzib. Makarancin Ƙur'ani ya san wane ne Ibrahimun Nakha'i. An fahimci wannan. Imamu Amir Sha'abi yake cewa ma taraka Ibrahimu ba'adahu a'lama minhu. Lokacin da Ibrahimun Nakha'i yayi wafati, a doron ƙasa bai bar wani mutum wanda ya fi shi ilimi ba, sai dai kasance duk wani malami dole ya cire ma Ibrahimun Nakha'i hula. Imamul Ijli ya ce kana mufti ahalil Kufa, shine mufti na Kufa gabaki ɗaya. Yace wa faqihuha, kuma shine wa faqihaha ko kuma shine faqihi na ƙasar Kufa gabaki ɗaya. Haka dai malamai suka yi ta bayani game da shi. Don haka Alhafiz ya ce siƙatun, babban malami ne siƙa, illa annahu yursilu kasiran, sai dai yana yawan irsali. Don ka lura, yana yawan zuwa da hadisai mursalai ko min al-khamisa, yana cikin ɗabaƙa ta biyar ta malaman hadisi. Shi kuma an Alqamata, ya karɓo daga Alqama bin Qais bin Abdullahi an-Nakhai al-Kufi, wanda Alqama babban malamin hadisi ne, babu ko shakka. Cikin malaman da suka wassaka shi akwai gumaguman malamai irin su Yahya ibn Ma'in, irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabir fil Mihna, duka sun tabbatar da cewa siƙa ne. Da haka Alhafiz yake cewa siqatun sabtun faqihun abidun. Kaga siqatun sabtun faqihun abidun, wannan ya ishe ka ka fahimci matsayin Imamu Alqama a fage na malama.